Yau na kawo muku wani sabon update wanda Facebook suka kawo mai suna AI. Me ake nufi da AI? Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Aminu Tech. Sunana Aminu Surajo. Yau na kawo muku wani sabon update wanda Facebook suka kawo mai suna AI. Me ake nufi da AI? AI yana nufin Artificial Intelligence. Artificial Intelligence is the science of making machine that can think like human beings. Ana nufin wannan application zai taimaka maka wajen yin tunani kamar ɗan adam. Ma'ana, za ka iya tambayar shi wani abu ya baka amsa, kamar yadda ake girki ko yadda ake yin wani abun haka da ya dace na rayuwa da kamar sana'a da sauransu. Abin da dai baka sani ba, za ka iya tambaye shi, shi yana tunani ne kamar ɗan adam. To, Facebook sun kawo wannan tsari a cikin Facebook Messenger. WhatsApp ma sun kawo shi. Na yi bidiyo kwanaki akan yadda za ka yi amfani da shi a cikin Facebook. Idan yau ne farin shigowa ka wannan tasha tawa, ka daure ka danna mun subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun subscribe, to ka daure ka danna mun liking. Mu shiga cikin bidiyon. Idan kana buƙatar ka yi amfani da Facebook Messenger ne, shi ne ya fi sauƙi akan ka ɗauko normal application nasu. Za ka shiga cikin Play Store ne haka kai tsaye. Idan kana amfani da Messenger kuma baka da shi, za ka shiga cikin Play Store ka rubuta Messenger. Idan ka rubuta Messenger, wannan shine ainihin Messenger. Za ka shiga sai ka yi updating ɗin shi kamar haka. Za ka taɓa updating, za ka yi updating ɗin shi. Idan kuma baka da shi, sai ka yi installing, ka yi joining da su kenan. Da farko ka shiga cikin Messenger ka kamar haka, zai buɗe ma fuska kamar haka. Daga sama ga wani guri nan da aka rubuta "Ask Meta AI anything", ga nan, sai ka shiga kamar haka. Za ka shiga. Idan kuma ka taɓa shiga, zai rubuto ma gurin kamar haka, sai ka taɓa. Idan ka taɓa, zai buɗe ma kai tsaye. Bara in sake komawa. Ina zuwa. Kana shiga kamar haka, zai buɗe ma, sai ka buɗe kamar haka. To, zai buɗe ma fuska ne kamar haka. In ya buɗe ma, to ga gurin da za ka yi tambayar ka. Misali, za ka iya rubuta misali kamar haka: "What is money?" Kun gani? Bari ku gani ya bani amsa. Kun ga ga nan ya ban amsa, gashi nan, gashi nan yana ta rubutu. Kun gani, ya ce "Money is system that allow us to trade goods and services with each other. It can take many forms, such as physical currency like coins and bills." Kun gani, ga hada misalai da kuma abubuwa. Ga nan ya ce silver, ga nan medium of exchange, money make it is easy. Kun gani misali. To, bari ku ga, bari in mai wata tambaya yanzu. Misali, what is bari mu ga types of money. Types of money misali. To, bari ku gani. Misali, duk abin da ka tambaye zai baka amsa. Kun gani, ga nan fiat money. Kun ga ga nan ya rubuto min misalan ire-iren kuɗaɗe. Kun gani, ga nan. To, duk abin da ka tambaye nan gurin zai baka amsa. Ko me da ka tambaye zai baka amsa. Bari mu mai wannan tambaye. What is reserve? Kun gani? I believe you mean to ask what is reserve. Reserve is an, ga nan, acronym that stand for Real Estate Settlement Procedure and instruction protocol. Kun gani, misalai, duk abin da ka tambaye nan gurin zai baka amsa kai tsaye, kuma zai taimaka ma mutane kamar yara haka, 'yan makaranta masu yin jarabawa. A nan ne ƙarshen wannan bidiyon. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha tawa, ka daure ka danna mun subscribe. Idan kuma ka taɓa danna mun subscribe, ina neman alfarma da ka daure ka danna mun liking. Ma haɗu a bidiyo na gaba.